Lokaci ya wuce da wani zai ɓata naka, shi ya yabi nashi, kuma ya ce mu 'yan arewa mu bi shi. Obasanjo ya ce ya yi da na sanin zaɓen Atiku a matsayin mataimaki. Wannan lokaci ya wuce. A da ne za ka ce ga abin da kake so 'yan arewa su bi ka, amma yanzu 'yan arewa idonsu ya buɗe. Kai kana ɓata namu, kai kuma kana yabon naka, kuma ka ce mu bi naka. Haba, duk lokacin da ka ga cewa Atiku Abubakar ko sau ɗaya bai taɓa zagin Obasanjo ba, ya faɗi aibin shi, ya ce ya yi kaza, ya yi kaza. Amma kai kullum in ka je gidan jarida baka da wani aiki, a Atiku ya yi kaza, Atiku ya yi kaza, Atiku. Shi kuma bai taɓa faɗin magana marar daɗi, bai taɓa faɗin aibinka ba. Wannan ya nuna mana cewa Atiku mutumin kirki ne, kuma wallahi za mu zaɓe shi. Duk yanda za ka yi sai dai ka yi. Wannan karon lokaci ya wuce da wani zai zo daga wani wuri ya zo yana ɓata namu, yana zagin namu, yana cin mutuncin namu, mu ɗauki namu mutumin banza, kai kuma ka ringa yaba naka. Shugaban ƙasa ana zargin shi da drug, you understand, da drug, ana kiran shi ma drug baron, amma baka taɓa magana akan shi ba. Ana zargin shi da cin hanci, shine wanda ya fi kowa cin hanci na uku a duniya, baka taɓa faɗin magana akan shi ba. Babu irin zargin da ba a yi wannan shugaban ƙasan abubuwan da yake, shine chief corruptor, corruption. In dai corruption ne, he the most corrupt president in the whole world, shine na uku according to corruption index, ita ta bayyana cewa shine na uku. In fact, abubuwan da ake zargin wannan shugaban ƙasan baka taɓa rubuta letter kai addressing ba. Amma kullum Atiku, kullum Atiku yayi kaza, Atiku yayi kaza, a'a, Atiku na yi regretting ɗaukan shi, a'a, Atiku ya ba miliyan 5 wa Gali Na'Abba, Gali Na'Abba ya mutu, yana raye baka faɗi gaskiya ba saboda ka san ƙarya kake yi. Haba Obasanjo, lokaci ya wuce ai. Yanzu mutane sun waye, especially mutanen arewacin Najeriya sun gane cewa Atiku shine the best. Sun gane cewa Atiku ne ya fi dacewa ya zama shugaban ƙasar nan. Abin da kake so ka yi, mun gane lissafin ka fa. Obasanjo abin da yake so ya yi shine yana so ya kautar da hankalin mutane ne. Yana so ya koma yana zagin Atiku Abubakar, mutane su ji cewa ba sa son mutane. Zai iya convincing ɗin mutane waƴansu kaɗan daga cikin mutanen kudancin Najeriya. Amma ina gaya ma, ko mutum ɗaya ba zai iya convincing a arewacin Najeriya ba, saboda mutanen arewacin Najeriya they are well informed akan siyasa, sun fahimci siyasa fiye, sun fahimci in wannan abun siyasa ne, sun gane siyasa ne. Ai mun gane kana cin mutuncin Atiku, kana ɓata mishi suna ba don komai ba saboda kana so ka goyi bayan naka, wato kana so ka goyi bayan Bola Ahmed Tinubu. Kana ta zagin mutum amma mutum bai taɓa maida maka martani ba, ya maida kai baka san me kake yi ba, ka tsufa baka san ka tsufa ba, ka kai shekara 92 amma har yanzu kana zagin shi, bai taɓa maida maka martani ba. In ya maida maka martani ma ba zagi ba, yana ƙaryata abin da ka faɗi ne saboda duniya ta san ƙarya ne. Amma Obasanjo, kullum ka hau mambari zagin ɗan, kai dai ɗan arewa kawai shine manufanka, kowa ya gane fa. ‘Yan arewa ne baka so fa, ‘yan arewa ne baka so, kana so ‘yan kudu su ci gaba da mulki. Mun gane ka, kuma 2027 za mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. ‘Yan arewa 95% namu za mu zaɓi Atiku Abubakar ne. Shi ne gaskiya kawai. Duk yanda za ka ɓata sunan shi, wallahi sai dai ka ɓata, amma wallahi shi za mu zaɓa.